Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu. Allah ya ce kafirai sun riya ba za a ta da su ba. Qul bala wa rabbi. Allah ya ce ka ce musu a tabbas ina rantsuwa da Ubangiji na, latubu athunna, za a ta da ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan a baku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir. Sannan hakan abu ne mai sauƙi a gun Allah. Duk cika-cikan alkiyama gaskiya ne. Wallahi in kana da nazari, in kana da nazari, yanzu kai kaɗai za ka iya hisabi ma kanka cewa gaskiya ne. Wala ko ba a ja maka aya ko hadisi. Haka ne. Yanzu dai idan ka hau kan wayarka, ka gama jagwalgwalanka da duk abin da za ka yi, akwai inda in ka shiga za ka ga Facebook ka hau na awa 1 da kaza, in ka buɗe wani app shi ma na awa 1 da kaza, in ka yi WhatsApp za ka gani shi ma na minti kaza, in ƙur'ani ka karanta shi ma na minti kaza. Kai da kanka in ka buɗe wayanka za ka ga yau a wuninka da mai da duk abin da ka taɓa a wayar yana ajiye maka cewa ka yi kaza na minti kaza. Don Allah, ajiye ayyukanka ne Allah ba zai iya ba? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ce kuma abu ne mai sauƙi a gun Allah. A wani gu Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Zuba mun. Wa qala alladhina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce suka ce la ta'tina as-sa'a, suka ce alkiyama ba za ta zo ba, ba alkiyama, ba alkiyama. Qul bala wa rabbi. Allah ya ce ka ce tabbas alkiyama za ta zo, ina rantsuwa da Ubangiji na. Jama'a kuna ji ko? Allah ya ce ka rantse ka ce musu za a yi tashin alkiyama. Ba kowane abu ne za a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji Allah ya ce mishi kai rantsuwa ba, amma in an zo maganan alkiyama sai ya ce kai rantsuwa da Allah kafin ka ba da amsa. Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shi kaɗai ne abin bauta da gaskiya. Ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. La yajma annakum, ai wallahi la yajma annakumullahu ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce ina rantsuwa da Allah, Allah zai haɗa ku a filin alkiyama. Allah ya ce wannan maganan ba ku kwanto cikinta. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi hadithan. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana? Akwai? Allah ya ce to wallahi da a yi tashin alkiyama. Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. La yajma annakum, wallahi Allah zai haɗa ku ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar alkiyama, la raiba fihi. Wannan maganan Allah ce ba kokonto cikinta. Ku ji kuma sai ya sake cewa wa man asdaqu minallahi hadithan. Shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Akwai? Allah ce to wallahi da ai tashin alkiyama. Amma kuna fahimtar magana? Yadda muke karatun nan malam, yadda muke karatun nan, wallahi wata ran daren ka na farko a kabari kenan. Tun ana lissafi, tun ana lissafi, wallahi wata ran sai an tambayi dan da ka haifa yau shekarun babanku nawa da rasuwa, sai ya yi shiru ya yi lissafi tukunna ya tuna. Tafiya ta yi tafiya. To abin da Allah yake cewa inna ma tu'aduna la'atin, abin da ake alkawarta muku na zuwa. Ai ba labari kawai yake ba mu ba, so ake ka shirya ma abu. Wa ma antum bi mu'jizin. Allah ya ce kuma ba ku zam masu gagaran Allah, masu tsere ma Allah a ce ku abin ba zai ritsa da ku ba. Allah ya ce ba zai yiwu ba, ba za ku gagari Allah ba.
Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Allah ya ce ƙul, ka ce musu, i'malu ala makanatikum, kowa ya yi aiki akan hanyarsa. Idan kun juya baya, kun ce ba za ku yi imani ba, kun juya baya, kun ce ba za ku bi Allah ba, ba za ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya ce to ka gaya musu i'malu ala makanatikum, kowa ya je ya yi irin aikin da ya ga dama a hanyarsa. Ba shi kenan ba? Duk abin da ka ga shi za ka yi, Allah ya ce ka je ka yi. Ma'anansa ɗaya da faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi.
يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Allah ya ce kul, ka ce musu, kullun, kowa, ya amalu ala shakilatihi, ya ga hanyar, ya bi hanyar da ya ga dama. Inda ka ga nan za ka bi, Allah ya ce ka bi. In dai ba ta bullewa, ai za ka gane ba ta bullewa. In ba ta bullewa, za ka gane ba ta bullewa. To Allah ba ya shar'anta mana addini don a takura wani bane, a'a, don a nuna maka hanyar da take da mafita ne. Kul, Allah ya ce ka ce musu, ya kaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki akan hanyarku, ku bi matafiyarku, inni amin, ni ma ina aiki akan hanyata, ina tafiya akan tafarki. Ba magana ya kare ba? Ku bi hanyar da kuka ga ita ce za ku bi. Ya ce ni ma ina aiki akan hanyata. Fasaufa ta'alamuna, da sannu za ku sani, man takunu lahu aqibatu dar, wane ne kyakkyawan ƙarshe zai kasance gare shi. La ilaha illallah. Allah ya ce aje ƙarshen, dama ai rayuwa ba farkon ba, ƙarshen. Haka Annabi ya ce, innamal a'malu bil khawatim. Annabi ya ce duk aikin da muke yi ba farkon ba, ƙarshen. Allah ya ce to ka ce kowa ya je ya yi abin da ya ga zai yi, ni ina aiki akan hanyata.